ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna barkamu da yau, barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a 24 ga watan Zulka'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 20 shi ma ga 4 ga watan miladiya, wato watan albashi, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2000 shi ma da 22, wai idan labarin ya inganta. Muna cikin Suratu Ɗaha, za mu tashi aya ta 64. Idan ana bai da karatun wancan sati, a shi Fir'auna ya kira 'yan sihiri ɗinsa, ya kira waɗanda suka ƙware game da dabo da iya sihiri. Sannan kuma shi ko Annabi Musa alaihi salam ya yi alkawali da shi Fir'auna za a haɗu domin a bayyanar da gaskiya, mutane su yi aiki da ita. To shi Annabi Musa alaihi salam bai da wasu magoya baya waɗanda suka goya masa baya a wannan lokaci illa jama'ar da ba su da yawa, su ne Bani Isra'il. Kasancewa Bani Isra'il mutane ne waɗanda suke tare da shi Fir'auna, sannan Annabi Musa alaihi salam yana son ya yi musu ishara game da karatun da ya kamata, game da hanyoyin da ya kamata su bi domin su gane gaskiya. To shi Fir'auna ya kira masu sihiri, an tantance waɗanda adda sihiri cikinsu ƙwararru, game da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari: fa ajmi'u kaidakum summa utu saffa wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Inda za mu tashi yanzu, yan sihirin sun riga sun halarta wurin, an tattaru. Shi Annabi Musa alaihi salam ya zo, Fir'auna na wurin, Hamana na wurin, kowa ya halarta. Yanzu za a fara yadda gaskiya. Ni Allah ya ce, kalu ya Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
To su 'yan sihirin suna da wayo sosai, sun san shi Annabi Musa alaihi salam ba sihiri ya zo da shi ba, kuma ba ɗan dabo ba ne, illa dai za a buge mafi Fir'auna 'yan kaya ne na kawai a wuce wurin. Saboda in kun fahimci waccan aya da mun karanta, ai fa asarrun najawa, su karan kansu 'yan sihirin sun ware wani gehe suna gagganawa, suna ɓoyewa, har suna ganin cewa lallai fa ba mu iyawa da wannan. To amma daga cikinsu akwai wanda suke son su ɗan biya ma shi Fir'auna bukatoci ne, domin akwai inda suka tambayi shi: a inna lana la ajran in kunna nahnul galibin? Muna da wata jingawa da za a ba mu idan mun kada Fir'aun, Annabi Musa, idan muka yi rinjaye? Annabi Fir'auna dan dubara na sai ce: innakum idzan laminal muqarrabina. Lalle tabbas in Fir'aun an ka kada Annabi Musa, to lalle za a wa kowane dan sihiri, dan dabo minista. Muqarrabina, muqarrabun su ne waɗanda suke kusa kusa ga cabinet, wanda duk wani abu za a yi suna iya ittifaqi su kehe mutum, ko sanatoci ko house rep ko ministoci. To sai ce yana kusanta su kusa gare su. Wannan magana da Fir'auna yayi ta ƙara sa waɗanda suke da raunin ɗan imani da Annabi Musa suka yadda. To shi yanzu an zo wurin, an tattaro gaba ɗaya ranar layya da hanci da rana, shine yawmud duha, yawmuz zina, ranar da aka yi kwalliya, a watsa ruwa, a yi wanka, kowa na gari da wanda ya taya kowa ya dawo, an tattaru. To bayan an zo sai suka kalli Annabi, kalu, sai suka ce: ya Musa, ya kai Annabi Musa, in ma an tulkiya, ko dai ka fara kada waton kayayyakinka da ka zo da su, Wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu kasance mu ne farko waɗanda za mu hara kaɗa kayayyakin mu na sihiri. To Annabi Musa alaihi salam me ya ce musu?
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Annabi Musa alaihi salam ya ce kala, sai ce bal alqu, ya ce a'a, babu komi, ko hara kaɗa kayayyakin ku na sihiri. To kaga an ɗan ƙara ba su dama, duk abin da su yi su yi, in an ƙare sai shi da ba sihiri yake ba, mu'jiza ce zo da ita. Domin na yi ta bayanin mu'jiza da kuma kharqul ala da kuma abin aka ce makarama, bai buƙatar maimai in dai muna da harda. To Annabi Musa alaihi salam yanzu ya ce bal alqu, ya ce na ba da dama ku kaɗa kayayyakin sihirinku. To sai suka kaɗa kayayyakinsu. Fa idha hibaluhum, Allah ce sai ga yaggoyoyinsu, yaggwai jam'i ne na yaggiya, wa isiyahum da sandonin jam'i ne na isiyu sanda, yukhayyalu ilaihi, wato waɗannan yaggwai da aka kaɗa da waɗannan sandunoni da aka kaɗa, sai ga su ana suranta ma Annabi Musa min sihirihim, cikin sihirinsu, annaha tas'a, kamar yaggon ga sunan suna tahiya. Ka san ɗan dabo, ɗan sihiri, in ba Allah ya baka basira ba ta har da Alƙur'ani, kana da ilimi na Alƙur'ani mai girma, kuma Allah ya ɗaukaka ka, to lallai ɗan sihiri in ya kama ka, to lallai yana da wuya ka hita. Za a yi ma wasu abubuwa, ana iya dafa ma shinkafa yanzu, ko a yi ma dambun wake, ko a yi ma dambun wani abu haka yanzu yanzu kana gani a yi ma, alhali ƙarya ce. Yanzu ga Annabi Musa alaihi salam, sihirin da suka yi, yagwayar da an hakaɗa da sandunan da an hakaɗa gaba da su 'yan dabo, sai ga shi Annabi Musa alaihi salam yukhayyalu ilaihi, an suranta mai annaha ta kamar sandunan suna tahiya, kamar yagiyan suna motsi, yana gani haka. To wannan abin da shi Annabi Musa ya gani, mai faru gare shi? Ina jin ka, aya za ka kawo.
نعم. فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Ce Allah ya ce mi?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Wato da sandunonin sun haka motsi, sanda baka taba ganin sanda na motsi inda ba lokacin an kai an ka motsa ba. Haka igiya baka taba ganin tana motsi ba inda ba to an yi sihirin, an dambure su da sihiri. Don haka da Annabi Musa ya ga sanda na tahiya, ya ga igiya tana motsi, fa aujasa fi nafsihi, sai shi Annabi Musa ya samu damuwa cikin rayuwarsa. Khifatan Musa, shi Annabi Musa ya ji tsoro, ba tsoron ka a kase ba, a'a, ya yi mamaki ta yaya sanda, ta yaya igiya za ta yi motsi. Yana wannan kulna, sai Allah ya ce sai muka ce la takhaf, kai annabin Allah kakka ji tsoro, innaka antal a'la, lalle kai ne maɗaukaki kuma kai zaka rinjaye kuma kai ne a sama gare su. To ta ina aka wa Annabi Musa wannan bayani? Malamai suka ce shine ta wahayi. To me faru? Wa alqi ma fi yaminika.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
To wa alƙe, kai Annabi Musa, yanzu ne sun kare dabon su, sun kare sihirin su da makirci makirci da kulle kulle. To yanzu kai Annabi Musa, wa alƙe ma fi yaminika, ka yadda abin da aga hannunka na dama, ita ce wannan sanda. Talqan ma sana'u, sai wannan sandar ta haɗe duk abin da suka aikata na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahirin, lalle aikin masu makirci na sihiri, wala yuflihu sahiru haisu ata, wanda ya sihiri bai cin riba lokacin da ya aikata. Don haka Annabi Musa yana da sanda, in ba ku manta ba, Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene an hannunka dan rama ya kai Annabi Musa? Qala hiya asaya, ya ce sanda ta ce, atawakkau ilaiha wa akhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra, in nake dabbobi ina dan zuwa in dogara ta, sai in dan mai da ƙari gare ta in dan huta, sannan ina kakkabo kunnuwan abinci ga dabbobi na. Allah ina bukatoci da ita abubuwa da yawa, ba abu guda ba. To wannan sandan ita ce Allah ce ya suwa, in ya yasuwa za ta kuma macijiya, sai ta haɗe dukkan sandunoninsu da aggonsu gaba ɗaya. To kuma Annabi Musa alaihi salam ya ɗauko wannan sanda sai ya kaɗa ta ga ƙasa, sai ta koma macijiya. Akwai ayat da ta nuna fa idza hiya thubanun mubin, sai ga ta ga kwamarci bayyananne. Akwai inda Allah madaukakin sarki ya ce fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta macijiya ya karama amma mai mugun dahi, tas'a tana ta hiya. Su sun yadda igiya, sun yadda sandunoni, sun dan ƙara ba.
Annabi Musa ga sihirin ga idanu ne ya ga kamar suna tahiya, amma kuma shi ko ya yadda sanda ta kuma macijiya, macijiya ta haɗa duk kayan dabon, ta haɗa kayan sihiri. Su sun zo da sihiri, shi ko ya zo da mu'jiza. To Bani Isra'ila suna da kaihin basira, da suka ga Annabi Musa ya yi winning, mi suka ce?
قال آمنتم فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Fa ulqiya saharatu sujjadan. As-sahara jam'i ne na 'yan sihiri, su masu dabon nan. Fa ulqiya sujjada, sai suka faɗo daga nan inda suke tsaye suna masu sujuda. Ni ake nuhi idan kana jayayya da mutum an haga ya faɗi ya zauna ga ƙasa, ya noce kai ne, ya sunkuya kai ne, ya ƙi ɗumi, wannan yana nuna cewa lalle ka kasai, ya faɗi warwas. To sai suka sunkuyar da kanunsu ga ƙasa suna masu sujuda, ai tanhiya, suna dukawa don girmama Annabi Musa alaihi salam. Qalu, kai ɗinsu gaba ɗaya suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, muka mun yi imani da ubangijin Haruna, ubangijin Annabi Musa. To Fir'auna abin ya bashi haushi sosai. Me ce musu da sun kai wannan magana?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To sai Fir'auna sai ya ce, kala, sai Fir'auna ya ce, ah, lalle mutane ga koran mutane a azan kiran ku ku zo ku koma da annabin Allah, sannan ku ce kun yi imani da shi. A amantum, yanzu za ku yi imani lahu ga shi Annabi Musa, qabla an azana lakum, gabanin in ba ku izini. Yanzu za ku yi imani da shi ba ku bi da izini na ba. Lalle innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. To ya nuna lalle wannan annabin Allah da kuka yi imani da shi shine babban wato mai gidanku wanda ya koya muku sihiri. Yanzu shi Fir'auna dubaru ne yake ya ga ya tsira, abubuwa an ji kunya, mai gida ya faɗi warwas. Don haka sai ce yanzu za ku yi imani gabanin in ba ku dama? Na gano cewa lalle mawan Allah ga shine mai gidanku wanda ya koya muku sihiri. Kenan shi tunda ya ga an haɗi su 'yan sihirin da ya kawo waɗanda suke alfahari da su an kashe su, sai ce yanzu imani da ai da annabin Allah, to mun yarda da cewa lalle annabin Allah shine wanda ya koya muku sihiri. To yanzu in kun ce kun yi imani da shi zai muku hukunci. Falau qad anna aydiyakum, da sanu zan kakkace hannayenku, wa arjulakum, in kakkace kawahunku, min khilafin, saɓani, in kin hannun dama in ɗebe hannun in ɗebe kawar hagu, in ɗebe kawar dama in ɗebe hannun hagu, in ɗebe hannun dama in ɗebe kawar hagu, ko ina dai ya zama baka da wani unhwani. Shine min khilaf. Wato bai ɗebe hannun dama da kawar dama, bai ɗebe hannun hagu da kawar hagu, a'a, zai ɗebe hannun dama kab ya kunce shi, sannan ya zo kawar hagu ita ma kawar hagu ya ɗebe. In ya ɗebe hannun hagu ya zo kawar dama ya ɗebe, shine min khilafin, saɓani. Wala usallibannakum, wallahi sai na tsire ku, fi juzu'in nakhali, saman iccen dabino na kututturun dabino. Zan zo in kama ku a sanya mashi ta duburarku ta hito cikin kanku, in tsire ku ga kututturun dabino. Wala ta'lamunna, wallahi sai kun san ayyuna ashaddu azaban wa abqa, da shi Annabi Musa da ubangijinsa da ni Fir'auna, sai kun san waye tsananin yin azaba a nan duniya. Kun ga Fir'auna ya kai arni. Yanzu da Allah yake jayayya da Annabi Musa, wala ta'lamuna, za ku san ayyuna ashaddu azaban wa abqa, a cikin mu waye tsananin azaba kuma wace ce azaba ce take wanzuwa. To yanzu su Bani Isra'ila su ne ga sun yi imani. Don haka idan mutum ya yi imani, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya cikin Sahih Bukhari cewa idan mutum ya yi imani, Allah na shigar da imani a cikin bashashatul qalb, wato wani tasiri da zai yi cikin zuciyar mutum, duk abin da za a yi maka akan imani baka iya walwale shi. Shine sa Umar dan Khattab lokacin da ya zo ya cimma yassa, a wata ruwaya kaunarsa, tana riƙe da Alkur'ani, sai ce menene aga hannun ki? Ce Alkur'ani ne. Sai ce mu kawo Alkur'anin nan. Umar kowa na tsoron sa. Manzo sa sama ya wadi cikin hadisi cewa Umar bai bin hanya shi dan ya bi hanya da Umar ya bi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar da ya ga ya ƙauna ce tana riƙe da Alkur'ani, yayi ta basuwa ta kiya, gashi ana bala'in tsoron sa. Aka ce sai ya kama tsorayenta ya mirɗe, ya buge ta ga ƙasa, ya so ya sabke Alkur'ani nan ga hannu, ta ki saki. Ta ce ba zan baka Alkur'ani saboda kai najasa ne, ba musulmi kake ba, idan za ka yi gunduwa gunduwa da nama na ba zan saki wannan Alkur'ani ba, saboda imani ya yi mi ya yi shiga cikin zuciyarsa. Ku ɗau kissa Ammar bin Yasir da mamarsa, wato mi take da suna, Sumayya bintu Khabbad, da kuma wansa da ƙaunarsa da kuma mahaifiyar babansa.
Duk waɗannan hadisi ya nuna an yi musu jarabawa da ba awa kuwa ba. Ammar bin Yasir an zo da mahaifinsa, aka zuba shi cikin tukunya yana da rai, aka hasa wuta, aka ce za a dafa shi. Ammar bin Yasir yana kallo aka dafa babansa sai da ya rasu. Ka zagi manzon Allah sa sai ce ku zo da wata azaba wadda ta yi wannan, wallahi ba zan so ko manzon Allah sa sama ko kaya taka ba a cikin jikinsa. Aka zo da mahaifiyarsa Sumayya bintu Khayyat, ita ce awwalu shahida fil Islam, ita ce farkon wanda ta fara shahada a cikin musulunci. Aka zo gaba ɗaya aka aza raƙumma guda biyu, aka bugi raƙumma na aka riƙe hannayenta da ƙafafunta gaba ɗaya, wanga raƙumi yayi wannan gehe, wanga raƙumi yayi wannan gehe, aka buga suka yi gudu, aka raba ta biyu gaba ɗaya gaba gare shi. Ana son ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce duk azabar da za a yi a yi, an kashe babansa, an kashe mamansa, in akwai wata azaba wadda za a yi a yi, wallahi ba zai yi yadda manzon Allah sa sama ya taki kaya baransa ya ɓaci. Saboda imani ya rimi, ya yi tasiri cikin zuciyarsa, ya yi naso cikin zuciyarsa, don haka bai tsoron kowa, bai ganin girman kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ku dawo kisan Bilal ibn Abi Rabah, ladan din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zuba shi cikin yashi, aka tube shi daga shi sai wando, aka ɗauko bulala wanda take da kabin game ga suna waya da tsini da tsinin waya, ana bugu ne, jini na zuba, yana la ahad, la ahad, la ahad, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. An yi masa azaba babu azaba da Abubakar Siddiq, Allah shaida da shi, ya zo ya cimma Bilal yana kwance ga ƙasa warwas gaba ɗaya, ana ba shi kashi akan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abubakar ya ce ku sai san mini wannan bawa. Sai suka ce ba za ka iya sayan sa ba. Ya ce komi da ayi a mai tsada, ina so in saye shi. Aka wa Abubakar Siddiqul Akbar tsadar Bilal ibn Abi Rabah, ya saye shi ya yanta shi. Yana cikin waɗanda Sayyidina Abubakar ya saye cikin bayi 21, kamar yadda Ibn Qudama ya tabbatar su a cikin Sharh Alamatu cikin littafinsa. Kenan wannan ya nuna mana sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam dukkanin su sun haɗu da jarabawa na wahalhalun rayuwa da wahalhalun jarabawa na yanayi na tozarta su don su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma imanin su yayi ƙasa ƙasa. Amma wannan abin bai sa suka yi imani, imanin su yayi ƙasa ƙasa ba. Ko ɗauko shi karan kai ne Abubakar As-Siddiq al-Akbar, wahalhalun da yayi lokacin da suka yi hijira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya wahala sosai. In yayi tahiya yayi sauri sai ya ji kamar ga tahiya nan, sai ya juya. Manzo Allah sai ya ce Abubakar mi hake wa? Sai ya ce wallahi ganin nake kamar za su biyo mu, kamar suna gaban mu, ni ko shi da nake son in yi gaba gaba da su, su kashe ni gaba ɗaya, kai ko ka rayu don ka yi da saƙon Allah subhanahu wataala. Wannan bai sa sayyidina Abubakar yayi kasa a guya ba, sai da ya isa shi ya ɗauki safansan din hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam da Makka zuwa Madina. Asma'u ita ke don abinci, Nana Aisha ita ke kawo a cikin kogo. Idan abincin ya kare, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, akwai Abdurrahman dan Abubakar, shi ke zuwa ya ɗauke maka here su Abu Jahal hankali, ya dace musu ai su manzo Allah sun yi nan don ya ɗauke musu hankali. Akwai kuma wani bawa na Abubakar, shi ke zuwa ya ɗauko rahoto, sannan in dare ya zo ya gaya ma manzo Allah da Abubakar ga inda ake ciki, ga inda aka kwana. Wannan safansa Abubakar As-Siddiq da ya ji labari an ba da sanarwa, Abu Jahal ya ce inda aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam za a ba da raƙumi 100, manzon Allah yake son a kawo masa ko a rai ko a mace. Da kafirai aka wada wannan suka jiya, wani kafiri ne wanda shi ya san inda manzo sallallahu sama yake, wanda aka ce Almahir, sai dai sai na Abubakar aika yana kiransa. Da ya zo, kamar yadda mai Zadul Ma'ad ya kawo fi hadar Khalid ibn Qayyim al-Jawzi, da ya zo da shi yana zuwa gidan sayyidina Abubakar, sai Abubakar ya ce masa mun ji labarin abin da Abu Jahal baban jahilai wawa ya basuwa don a je a kawo rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kira ka don in faɗa ma, in tabbata ma, in sanar da kai cewa manzon Allah yana gidana. Yana faɗin wannan magana, kahir ya zabura, saboda ko da ma wannan labarin ake so. Ya zabura haka domin ya je ya yi mi, ya je ya yi da sako, domin an samu labarin inda manzo sa sama yake. Allah ya ba da dama ya zo gidan Abubakar bayan la'asar ya gaya masa cewa Allah ya ce ya yi hijira a yau a ƙasar Madina inda itacen dabino suka yi yawa. To yanzu ya samu labari. Da ya samu labari sai ya zabura haka, sai da Abubakar ya ce amma na samu labarin abin da Abu Jahal ya ce zai ba su ga wanda ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ce eh, raƙumi nawa ya ce? Sai ce raƙumi 100. Sai ce 100 so 100 nawa suke? Ya ce 10,000. Ya ce to na ƙara ma, ka je ka sa lokaci za a kai ma duk raƙumin da kake so. Abinda muke so, bayan kwana 3 ka same ni nan, ka jagorantar da mu hanyar zuwa Madina. Kai da kanka za ka yi muna hanya, sai ka kai mu hanyar Madina ka dawo. Mun ɗauki nauyi kuma mun baka amana, ka tafi mun baka da Allah. Kahiri yana ta yana tunani, ga alƙawali, su ba su saba alƙawali, ga yarjejeniya, ga dukiya kuma ta haita Abu Jahal yawa.
Yana ta yana ta nazari, yana ta yana ta nazari. Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin Hadil Arwah yace lokacin da ya kama hanya bai isa kaiwa ba, sai da ya sake dawo wajen Sayyidina Abubakar, yace ba Abubakar As-Siddiq, na ɗau amana, na ɗau alƙawali, duk duniya kowa ba zai ji wannan ba, kuma bayan kwana 3 zan zo a cikin kogo in kama hanya mu tare da ku in guna muku hanyar Madina. A tahiya sai da aka wa manzon Allah wahayi kusan guda biyu. Wahayi na farko an gaya masa kada ya miƙe tsaye ta tahiya da titi zuwa titi, kamar Kano zaka ka miƙe tsaye sama kai yayi wannan, saboda za a bi sawun su. Wahayi na biyu an gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama kahirin nan wada yayi alƙawali ba zai saba ba. Kaji kai, amma ga kan musulmi ba sai an iso a kaje kaje ai alƙawali da kai za a ga wallan ka. Kahiri na bugu da gora, amma bai yadda ya saba alƙawali ba tsakankani ne da wanda ya alƙawali da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa ya sai wasu wani zane wanda yake daurawa ya je aikin hajji da shi. Wannan zanin da ya saye sai ya zama kuɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ida cika ba, sai ya alkawali cewa su haɗu wuri kaza ya bada tunhaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana wurin kusan kwana 3 yana jiran wannan mutum ya zo saboda cika alkawali. Yace da mutum ya zo yace ya fatan laqad shakakta ala nafsi, ka wahala rayuwata, ana antadiruka mundu thalathata ayyam, ina nan ina jiran ka tsawon kwana 3, duk lokacin sallah in ce in sallah in dawo, kwana 3 ina jiran ka don cika ma alkawali. To wannan dai haka abin da ke faruwa ya faru, mu ci gaba.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Bani Isra'ila su ne ga sun yi imani, don haka yanzu ba su tsoron komi. Imani ya riga ya shiga cikin zukatansu. Da Fir'auna ya ce zai musu azaba, zai yanke su, zai gunce musu hannaye da ƙawahu, sannan ya sanya mashi ya tsire su ta duburarsu, sai ya hato cikin kansu gaba ɗaya, sai an ga wahi tsananin azaba. To sai suka ce lan nusiraka ala ma ja'ana, kai tsaya ka ji Fir'auna, mu ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo muna min albayyinati ta daga hujjoji. Wallahi annabin ga da ya zo muna da mu'jiza, wallahi ba mu ɗauka kanmu bashi. Kaga imani ya shiga. Wallazi fadarana, kuma ba za mu fifita ka ba ga ubangiji nan da ya kaka halittar mu, mu ɗauke ka mu ba Allah subhanahu wataala. Kai Fir'auna tsaya ka jiya, wallahi mun bushe hitila mun faqad ma anta qad, duk abin da zaka hukuntawa, duk hukuncin zaka yi, kai muna hukunci. Inna ma taqadi hadhihi alhayat ad-dunya, iyaka hukuncin ka zaka yi muna rayuwar duniya, iyaka haka shi mu mun yi imani da Annabi Musa, ba za mu walwale ba. Ni suka ce gaba.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Inna amanna, sai suka ce mu mun yi imani bi rabbina, da ubangijinmu, liyaghfir lana, mun yi imani saboda shi gafarta muna hadaya na zunubanmu, wa ma akrahatana alaihi min asihir, da abinda ka cilastar da mu akan sihiri. Kaga yanzu asiri ya tonu, sihirin da ka cilastar da mu mu zo mu muzanta annabin Allah, annabi Musa. To mun yi imani da ubangiji, mun yi imani ya gafarta mana zunubanmu, kuma shi yahe mana tahowa da mun kai challenge da annabin Allah. Wallahu khairun wa abqa, lalle Allah ubangiji shine khairun, shine wanda yayi alheri ga al'umma, sannan wa abqa, kuma imanin nan da kuma alherin Allah shike dawama, shike dogewa. Na'am, innahu man yati rabbahu.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Innahu, sai su mutane zuwa kama wa'azi, yanzu bani Isra'ila har sun fara wa'azi, suka ce man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo ma ubangiji ne shina mai zunubi, shina mai yin laihi, shina mai sabon Allah, kan mutu baka tuba ba, kan zo ranar tashin alkiyama kana mai sabo, fa inna lahu jahannam, lalle shi wannan yana da wutar jahannam, la yamutu fiha, baya mutuwa a cikin ta, wala ya haya, kuma baya rayuwa ta jin daɗi. Mutuwa a ɗoke ma ita, ba a mutuwa cikin wuta. Sannan rayuwa ta jin daɗi, kana rayuwa amma ba rayuwa ta jin daɗi ba, la ya mutu fiha wala ya haya. Allah ya kare mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wuta, za a zo da mutuwa matsayin rago mai ƙaho. In an zo da mutuwa sai a ce ma jama'a hadhal maut, wannan mutuwa ce. Sai manzon Allah sai sama ya ce za a zo da yuka a sanya mutuwa tsakankanin wuta da aljanna, a kwantar da ita matsayin rago, sai a yanke ta. Sai a ce yan aljanna ahlal janna hulud la maut, yan aljanna ku dawwama ba mutuwa, an yanke mutuwa. Sannan yan wuta hulud Ku dawwama la mutuwa mutuwa. Don haka ranar tashi alƙiyama ga mutuwa da kowa ka tsoro. Da muna yan ƙananan yare, yan aike ka inda aka yi rasuwa baka zuwa, saboda ganin haka mala'ika yana nan cikin shigewa ko halo kai ya shaƙe ka. Amma yanzu kun ga ɗazu da zamuna makabarta, duk da matasa mun ka ce wasu leƙo ma suka yi, duk yan hanyoyin da zamu bi mu shiga don gwiwa, sai haka mata ma an hito, maza an hito, an mai da mutuwa kamar abin kallo. Alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa inni taraktum fikum wa izaini lan tadillu ma tamassaktum bihima nadiqun wa samitun fanadiqu alquran wa samitu almaut. Manzo sa sama ya ce zan mutu in ban muku wasu abubuwa guda biyu, su ne wa'azuzzuka, har abada ba za ku bace ba idan kuka yi aiki da su, kuka yi riko da su. A cikin abubuwan nan guda biyu akwai mai magana, akwai mai yin shiru. Mai magana shine Alqur'ani. Zan rasu in ban muku Alqur'ani, a cikin sa akwai shari'a, akwai umurni, akwai hani, akwai kissoshi, akwai tarihuka, akwai maganganu na tarihin annabawa da yadda suka rayu. Sannan kuma zan ban muku mutuwa ta zama muku wa'azi. Ba wani aya da za a ja ma, ba wata nasiha da za a yi ma ko hadisai. Idan an ce wane ya mutu, an ɗauke shi an kai shi kabari, an turbuye tare da kai, wannan abin ka tabbatar da babu wa'azin da ya kai shi. Kai ma yadda aka sanya shi za a waye gari kai ma za a ɗauke ka a cikin wannan kabari a sa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wani mutum wanda zai tsira daga matsan kabari ko azabar kabari, lana ja Sa'ad bin Mu'ad, da Sa'ad bin Mu'ad ya tsira daga matsan kabari. Waye Sa'ad bin Mu'ad? Sa'ad bin Mu'ad shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rayu tare da Annabi, bai taba bata ma manzon Allah sa sama rai ba. Hasili lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah ta girgiza ta motsa akan rasuwarsa. Ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'ad bin Mu'ad. Al'arshin Allah sai da ta girgiza ta motsa akan rasuwar Sa'ad bin Mu'ad. Lokacin da Allah ya masa rasuwa, aka ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam, ku tashi mu je mu yi mai sallah. Aka zo da awa Sa'ad bin Mu'ad sallah, aka ɗauko shi, an san shi mutum ne mai kiba, mutum ne mai jiki, mutum ne mai nauyi. Sai sahabbai suka ɗauko shi suka ce ya Rasulullah, mun ji Sa'ad ya rage nauyi, mun ji Sa'ad ya rage kiba, gashi mun tallabo shi saku saku. Sai ce anat alaihi mala'ika, mala'iku suka sa hannayensu su hakama suka tallabe gawa da ba ku yi mata. Sa'ad yana ne da kun san shi, mala'iku suka ɗauko gawar suka kama. Bayan an zo an gitta Sa'ad bin Mu'az, manzon Allah ya kabbara ya yi masa addu'a. Bayan an kare sai ce a ɗauki Sa'ad mu je kabari. Aka zo da Sa'ad bakin baki, aka aje shi, za a sanya cikin kabari. Manzon Allah sai aka ya ɗauki sandarsa ya nuna sama, sai aka ya sunku ya taga ƙasa, sai aka manzon Allah idanunsa na zubar da hawaye. Aka ce ya Rasulullah, ni ke faruwa? Sai ce ku roƙan masa Sa'ad bin Mu'az Allah ya bashi ikon amsa tambaya. Yanzu mala'iku suna lokacin tambayarsa, kuma Allah madaukakin sarki ya kawo rayuwarsa don ya bada amsar tambayoyi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sa'ad bin Mu'adh, manzo Allah ya ce inda akwai mai tsira daga azabar kabari, da akwai mai tsira daga matsa kabari, da Sa'ad bin Mu'adh ya tsira. To amma kun ga kowa an kasa kabari sai kabarin ya matsai, in ya matsai shi daga baya sai a sake shi gwargwadon aikinsa, gwargwadon abin da zai haɗuwa da shi. Allah ka samu ta yi da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi matsayin Sa'ad bin Mu'adh, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, aka kawo ga shi Sa'ad bin Mu'adh. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa fil janna, amma ya ce kuma a roƙon masa Allah gafara, gashi dan aljanna. Annabi ya ce kuma a roƙon masa Allah gafara bakin kabari. Lalle yanzu ana lokacin tambayar. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To mutuwa, yan uwa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, mutuwa wa'azi ce. Ya ban muna mutuwa dan ta zama muna wa'azi. Hunaka aljismu mamdudan li yasta'kilahu dudu ila an yankira al'udu wa min ba'du fala budda siratun jisruhu mudda ala nari liman am. Duk wanda aka ɗauki jikinsa aka mika shi a cikin kabari, wa yuslamu fihi mahjuran wahidan, za a miƙa mutum yana abin ƙauracewa shi kaɗai. Hunaka fin na'imi awul iqab, za a kai wani yana cikin ni'ima ko wani yana cikin mi, yana cikin azaba. Wa fi man lam nu'akhilhu bi falsin wala bi dirhamin qabla al mamati. Akwai wanda baka taba ba ya kadaga ba, baka taba bashi naira ba, baka taba shi komi ba, amma yanzu ka rasu gaba ɗaya sai a ce a ɗibi dukiya a kai mawani, a ɗibi dukiya a kai mawani. Baka da incin ka yi magana, saboda mi? Saboda ba dukiyar ka bace, yanzu dukiyar magada ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce lokacin da aka zo da bawa aka sanya shi cikin kabari, bayan an sanya cikin kabari zai yi guri inda ma bai halicce shi ba, Allah bai halicce shi ba. Saboda mi? Saboda wannan kwana cikin kabari ya yi mutuwa, ya yi kuma wato me yake da suna zo ko mutum a kawo cikin kabari. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Yanzu na an yi bayanin jahannam. Malamai suka ce ƙohohin wuta guda bakwai ne, amma ita jahannama shine babban gate. An kira ta jahannama saboda tana kware huskan mutane, ta jahannamu ya tahajjamu fi wajhihi. Tana in kada mutum cikin wannan ƙoha, to za huska ce za ta kware gaba ɗaya, Abin ga fata ce sai ta zube, sai nama ne ya narke. Allah ka kare mu daga jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wuta a ran tashin alkiyama, yu'ta bi jahannama yawmal qiyamati laha sab'una alfa zimam, ma'a kulli zimamin sab'una alfa malakin yajrunaha. Za a zo da wutar jahannama tana tare da lizame 70,000, kowane lizame kwara guda akwai mala'iki 70,000. Manzon Allah ce suna jaye da ita, su mala'ikun na ja, su suna ja, ba mai jaye wani saboda bala'in wuta. Allah ya kare mu da jahannama. To yanzu suka ce, kai Fir'auna, bari mu haɗa ma, duk wanda yawa Allah laihi aka zo da shi ran tashin alkiyama, aka waye gari ya mutu bai tuba ba daga sabo, to yana da wutar jahannama, kuma la ya mutu fiha, in ya shiga mutuwa baya mutuwa, wala ya haya, kuma baya rayuwa. Man yati mu'minan.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات الأولى.
To wa man yatihi mu'minan, wanda ya zo ma Allah ran tashin alkiyama shina mumini, Allah ka sa muna cikin su. Kad amila salihati, kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai, kyakkyawan ayyuka, shine sallah, shine sadar da zumunta, shine sakin huska, shine sallolin nafilfili, shine girmama iyayensa, aiki na alkhairi yana yi, kuma Allah ya karɓi rayuwa ta yana cikin wannan aiki. Allah ce fa ulaika lahumud darajatul ula, waɗannan su ne suke da darajoji maɗaukaka a ranar tashin alkiyama. Ina na za a sa su?
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Allah ce jannatu adinin, za a sanya su wani gida wanda aka ce ma aljannatan wurin zama. Jannatu jam'i ne na gonaki, adinin na dindindin ba a hita. Tajrimin ta hati hal anhar, korama na gudana a ƙarƙashin wannan aljannatai. Allah ce kuma khalidina fiha, za a kaddara musu su dawwama ciki. Allah ka sa muna cikin wannan gida. Allah ce wa zalika jaza'u man tazakka, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkake Allah daga bauta. Don haka wanda ya bauta ma Allah, ya tsarkake Allah, ya kadaita Allah daga rashin shirka, ya kadaita Allah subhanahu wataala a wajen bauta, ya bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hayyar rasu gaba ɗaya bai walwale ba, Allah ya mutu da shi, ya kashe shi na da imani, to Allah ya ce a gaya masa yana da aljanna, kuma aljanna nan dindindin, kuma an shiga ba a hita. Bari mu dan yi bayani game da aljanna. Na taɓa ba da labarin cewa hadisi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa za a zo da duniya wanda ya kowa dukiya, duk duniya ya kowa kuɗi. Yanzu yanka baka assignment, illa ɗaya ayi analysis na a cewa ne ya yi kuɗi, Bulgaro ya yi kuɗi, wa ya yi kuɗi, a kawo wani ya yi kowa kuɗi, a kiyasi na kai. Amma yanzu duk duniya babu wanda ya san wanda ya yi kowa kuɗi sai Allah. To manzon Allah ya ce za a zo da duk duniya wanda ya yi kowa kuɗi, sai a tsoma shi cikin wuta tsome guda. Da an tsoma shi kamar da kasan ana tsoma shadda a irini, ana tsoma shi sai a hisai. Sai Allah ya ce hal marra bika na'imun, ka taba ni'ima, ka taba kuɗi, ka taba wadata? Sai ce la, a'a, ban taba dukiya ba, ban taba kuɗi bar Allah. Tsome guda da aka yi masa saboda bala'in wuta, tsome guda da aka yi masa da musibar wuta, ya manta da duk ni'imar da ya taba yi a duniya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce za a zo da wanda ya kowa talauci. Ai an baka asamin ka kawo wanda ya kowa talauci, an baka aiki, baka ganewa. Za a zo da duk duniya wanda ya kowa talauci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai a tsoma shi tsome guda cikin aljanna, a yi mai tsome guda sai a hisai, sai a ce ka taɓa halmar rabe ka bu'usun, tsananin tsiya da tsananin talauci ya taɓa gittawa gaba gare ka? Sai ce a'a, ban taɓa talauci ba. Tsome guda da aka yi masa cikin aljanna ya manta da talaucin da ya taɓa yi kafin ya mutu. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu aljanna. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure ne a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.